Da ƙasar noma take. In gangara sai ta nuna har iyaka. To ba kwanan na ka ɗaura auren wata yarinya ba budurwa?
Eh.
Me za a ba ki sadaki? Ta ce a bani damar rake.
Rake? Eh, kuma yayi fa.
Ya ai ai da yana kinta.
Dukiya ce.
A kware kuwa.
Dukiya ce.
Ba zan iya ce ko?
Ba zan ya ce. Ka ma san ubanta ma Umar Kiciciya.
Yaro
Shi ne ubanta Umar Kiciciya.
To.
Kwara. Yaro kwafatawa.
Eh.
Yana da zazzaɓi.
Ba lafiya?
Ba lafiya, mu je mu dubo shi.
Eh, wannan auren sa ya ba.
Auren sa ya mutu.
Ni ba zan je duba shi ba. Ai motar rake ce ta faɗo masa.
Kai ba ka je ba.
Eh, dan mu rake. Kai, kuɗi na! Kuɗi na! Sai kun dawo? Ni na jaza wa kaina. A shegen labari iri na da tun farko ban shiga labarin ku ba, na ce ku ban kuɗi na tukunna. Ni wallahi an daina hira irin wannan ta rake in an zo nan a biya ni kuɗi na sannan a koma gefe guda.
Rake. A sha rake. Eh, a sha rake in mun gangara mu juran hawa. A sha rake. In mai shan sa ba ya samun nutsuwa. Rake. Wani ya sha shiga shi ya kwana rawa. A sha rake. Wasu na yin karo da juna malam a sha rake. Rake. A sha rake. Eh, rake ashe duk mai shan sama yakan daina gani. A sha rake. Kila ka tunzura kwata babu sani. Rake. Sirri ne cikinsa kowa ya sani. A sha rake. Haka ba babba babu yaro mata ku sha rake. Rake. A sha rake. Rake. A sha rake.
Kai yaro, me kake yin haka?
Baba, mashin ne.
Mashin?
Mashin.
Taɓa ka ji, akan benci kake.
Baba, na mashin din.
Na ga wani yaro yayi nan akan mashin ɗin yayi kudu ɗin nan. Ni kuma na ɗauka cewa abokinka ne tare kuke.
Wallahi ba tare muke da shi ba baba.
Yayi na a guje yayi kudu da shi akan mashin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi, yanzu ba ko za ka raka ni dan Allah.
Raka ka?
Gudun mashin din.
A sha rake. Rake. A sha rake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A sha rake ɗan yanka.
Ka ga sakarci. Shi yasa ake buƙatar idan ka sai rake ka aje kayanka ka zauna ka nutsu ka sha shi a cikin nutsuwa sannan amma in ban da sakarci yaushe za ka dinga shan rake ka bar baburinka a wuri guda kuma yanzu gashi an ɗauke maka babur me aka yi? Ya dace duk sanda za ka sha shi ka zauna ka ajiye abinka ka zauna ka nutsu ka sha shi a nutse in ya so sai ya zamanto kuma ka tashi in ka gama kan tafiyarka. Ya kamata mutane su gane.
Wato ko abokina.
Eh.
Zo mu leƙa. Inda za a yi wa sama rumfa. Da mun ji daɗi. Wallahi. Da an sha katako da an sha rabta da an sha kwano. Kuma kafintoci da sun ci abinci. Kuma hakan zai iya yiwuwa ina ganin.
Domin banda abunka sararin samaniyan nan yi masa rafta. Ai sai dai gwamnatin tarayya. Federal government.
Haka ne.
A sha rake.
Dan idan ba federal government ba, ba wanda ya isa yi wa wannan sararin samaniyar rafta.
Eh.
Federal government ita kaɗai gwamnatin tarayya.
Eh.
Ita kaɗai ce za ta iya wannan aiki.
Allahu akbar.
Kar ku ce na shigo zancen ku bayan Allah. Wato kuna magana a yi wa sama rafta.
Na'am.
Duniya fa ba iya Najeriya ta tsaya ba. Dan an rufe iya Najeriya da kake cewa kai mai federal government, waye zai rufe na shaura? Kuma duniya ba iyaka kowane gari America da Ingila ta tsaya ba, kowane gari akwai bayan duniya. Waye zai gine nan? Kaga yi wa sama rumfa sai lillahi wahidan qaharu.
Haka.
Sai ubangijin da ya halicci sama da ƙasa.
To daga ba da wannan.
Eh.
Sai ka tuna mun sanda ina ɗan ƙaramin yaro.
Na'am.
Na ɗauka iya ɗakin uwata nan ne duniya.
Allahu akbar.
A'a, ina ƙara girma, ina ƙara girma. Sai na fito layi sai na ga jama'a. Wata rana sai babanmu ya ɗauke ni ya tafi da ni kasuwa.
Eh.
Can ma sai na ga jama'a.
Na'am.
Ina ce to ashe abin haka yake, yana ta faɗi yana ta faɗi.
Eh.
Allahu akbar.
Allah mai iko.
To ai wannan ya tuna min da wani labari.
Eh.
Kakanmu da yake bamu.
Eh.
Kun san shi ma sana'ar raken nan kafin ya kuɗi a wajenmu a wajensa muka gada.
Eh. Allah.
Eh. Wato wata rana sai ya tafi Turai sai da rake, sana'ar rake.
Na'am.
Ka san sana'ar su tura wani lokacin suna da sha'awar su ringa wanka a bakin ruwa.
Eh.
Yace yana gindin wani kogi.
Na'am.
Sai abokin sai ce to baba ka ringa kawo rake nan mana. Yace lokacin yana dan yaro.
To da ya zo bayan ya yanka, turawa nasu, sai ya zaɓo wani mai zaƙi irin ragowar kan nan. Kaga haka ɗin nan? Kaga haka? Kaga haka? Kaga haka? Hakan da zai yi sai ya fada cikin ruwa.
Ruwa ya tada ruwa.
Ya ce to abanka da ƙuruciya. Da ya tuna zaƙin raken nan ya ga ba zai samu kamar sa ba, sai ya fashe da kuka. Sai na ce, "Kaka, to me za ka kuka bayan ga rake?" Da ya ce, "Jika na, baka san halin rake ba." Ya ce kowace gaba zaƙinta daban ne da na ƴan uwarta. Wannan gaɓar ita ce ta sama kuma ta fi zaƙi. Na ce, "Haka ne, baba." Ya ce ina kuka kurin. Ya ce when a beautiful fairy appear. Na ce, "Baba, ashe ka da turanci kware kwa." Ya ce sai wata kyakkyawa aljana ko fatalwa ta bayyana. Ta ce, "Why are you crying, my boy?" Said the happy.
Me kenan ta ce?
Eh, ta ce ka yi farin ciki, ka faɗi farin ciki, me isa kake kuka? Eh, sai ya ce mata na yadda rake na ne a wannan zuzzurfan ruwan. Sai take ce mata, to cool your mind, kai farin ciki. The fairy swim into the deep water. Ita wannan aljanar sai ta yi linkaya cikin wannan kogin and brought out a golden sugar cane.
Ka
Sai ta fito da wani rake na gold. Sai take cewa da kakan nan nawa, "In this you are, wannan naka ne?" "No answer, my grandfather." Eh, kakana sai ya ce wannan ba nasa ba ne. The fairy swim again and broke out a diamond. Sai ta kuma linkaya.
Na'am.
Sai ta fito da ainihin Rakensa na ainihi na da.
Rakensa. Eh.
Sai ta ce, "In this one?" Said the happy my grandfather. Eh, yana faɗa a cikin farin ciki, "That is my mind, wannan ne nawa." Sai aljana ta ce, and now the fairy said, "I will only if you want to tell me the truth. Daman na gwada ka ne in ga ko za ka gaya man gaskiya, because you are honest man. Now I will give you the golden sugar cane and diamond sugar cane because you are honest man." Ta ce yanzu na gwada ka ne daman ko in gani ko kai mai gaskiya ne. Tunda ka zama mai gaskiya, zan baka wannan rake na zinare da na diamond saboda kai mai gaskiya ne. Saboda haka daga nan ba kakanmu ya zo mai arziki.
To ai arziki na Allah ne. Shi sa akwai wata yayatawa. Ana ce mata Halima Abin Sadiya. Mai gidanta Umar Kiciciya. Ba su da komai, aka yi mata gorin arziki. Ta yi kuka ta ce, "Ka ji kane na abin da aka yi min." Ta ce amma ni na ce Allah shine yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab.
Wannan haka yake.
Ina azata wanda ya so. Ka gane ko? Kana ganin da Umar Kiciciya ya bata wani ɗan kuɗi kaɗan, ni ma na taka 200. Sai ta zo akuya.
To fa.
Gidan nan ƙofa ɗaya ce. Kawai ashe akuyan nan ta haihu da daddare. Gari na waya ta aka ga tirela cike da kaya shafe da fulawa da siminti da siga, kuma akuya gashi alama ta haihu. Duk mamanta ma tsayin sassako wannan na tsotsa, amma ba dan akuya. Ashe wannan tirela ta haifa, kaga arziki kenan daga Allah.
Ye?
Iya wannan siminti da wannan shinkafar da wannan sigan nawa za ta samu? Ga trailer, kaga akuya ta haifa trailer.
Kuɗi sun zo, arziki ya zo.
To ba abin da Allah bai iya ba. Da ina yaro ai gani nake ni kadai ne kawai mai uwa. Idan na je masallacin Juma'a, kana ji, na ga mutane an taso. Ah, an zago. In ci anya ko ina wasu haifarsa aka yi. To daga dan adam ne sun yawa. Ni gani nake ni kadai aka haifa. He da kai na kuma yawa na gani he kowa haifarsa
To a wani tare ka san ni abin da ke ba da mamaki? Gani nake to kowa ya san gidansu.
Eh? Kowa ya san a to fara ce a idan su? Kowa je kai gidansa, je kai kansa gida.
Kawai turuwa.
Wallahi da haka nake son zaman ku ana. Saboda kuna kawo labarai kyawawa na jin daɗi.
To wannan kuma magana da ka faɗa ka tana min da wannan mutumin mai akuya.
Rake. A sha rake.
Alhamdulillah.
Rake. A sha rake.
Yanzu dama abin da nake so in faɗa miki. Kuɗin nan sun kammalu. Gaba ɗaya kuɗin 16,500 ne. To zan je kasuwa in samu ko tinkiya ko rago ko akuya. Kai akuyan ma dai, saboda ita ta fi yawan tara zuri'a. To idan na siyo ta ko ita 15,000 haka, kin gani ma zo mu ɗaure, sai ki ga Allah ya sa mata albarka.
Haka ne, kaga idan Allah ya sa aka yi sa'a ka siyo mai yaɗa zuri'a da wuri haka, Allah ya sa mata albarka a ciki, kaga ai mun huta, sai ga sun cika gidan nan.
Shi kenan. Wannan ma kin ga ko Haihuwa ke yaran in dai za su yi aure, Allah ya kawo lokaci, ko sai da dinga tsakura, ana siyan musu gado, ana siyan musu katifa, ana siyan musu dan kayan abin nan Samira dai haka.
Haka ne.
Ga buta.
To shikenan, Allah ya kiyaye.
Ba ni raken.
A kaji ga zan baka raken nan wanda muka sha a ciki ma ai ya ishe ka, kaga shi kadai ya rage. Ka bar ni yanzu idan ka fita an jima ni shi zan sha.
Ke dai da san zaki sai ka ce shazimamu.
Kai baka koya min.
To ba dole in koya ai dama duk inda hagu ta bi haka nan ma dama take. Bari in je ki taya ni da addu'a.
To Allah
da alheri. Ni na fita na sai ni ma nawa raken.
To shikenan.
Na siya.
Allah ba da sa'a.
A sha rake. Rake. A sha rake. Rake. A sha rake ɗan yanka ni dai kuban sanda. Ai uzuri ya zama dole in ka kama rake. Rake. A sha rake. A sha rake in mun gangara mu juran hawa. A sha rake. In mai shan sa baya samun nutsuwa. Rake. Wani ya sha shiga shi ya kwana rawa. A sha rake. Wasu na yin karo da juna malam a sha rake. Rake. A sha rake. Rake ashe duk mai shan sama yakan daina gani. A sha rake. Kila ka tuntsira kwata babu sani. Rake. Sirri ne cikinsa kowa ya sani. A sha rake. Haka ba babba babu yaro mata ku sha rake.
Kai ruwa zo ba zai zo ba.
A sha rake. Rake. A sha rake. Rake. A sha rake ɗan yanka ni dai kuban sanda.
Kai yaro, yaro, lafiya kake kuka kana shan rake kuma? Yaro,
Na.
Ya na kana ta kuka kana shan rake? Menene yake faruwa?
Wannan ba sanda ba ne?
Eh.
Na rake kuma?
Eh.
Wai Allah. Kai ruwa ba zai zuba ba. To abin da ya bani tausayi, idan na girma na girma na kai kamar ku.
Eh.
Zan daina shan rake.
Ha, to ai akwai wani abu. Sai ka samu gwangwani, sai ka ringa gurzawa haka. Kamar yadda ake gurza goro a jikin gwangwani idan an huhuda. Sai ga ya taru, idan ya taru sai ka ebo shi ka buɗe sai ka iba sai ka hambuɗa.
Eh, shanye.
Sai ka shanye. Eh.
Amma na ji daɗi, ɗan sha ka ji.
A sha rake.
Yaya ba?
Yaro.
Na.
Kunne na hau wani rawa yake na ɗul ɗul ɗul. To Allah ina ka so raken nan.
Wajen subura mai rake.
Can aka same shi?
Can aka same shi. ₦50.
To ni kuma na ₦1 zan zai in siya.
Ayya.
Maza in je kai ya ƙare.
Wayo Allah.
Sanda zuwa, sanda zuwa.
Kai.
Yanzu nake jaraba a raina. Mutum ya ta haihuwa kamar bera, ba ƙauri ba suna, ba hakika.
Na sha wahala kafin haɗa kuɗin wannan dabba.
A'a bana kayi ƙoƙari, wallahi kayi ƙoƙari, Allah ya buɗa. Da san wannan ta ƙaurin ce. Na sunan yana waje ba ragon?
Eh?
Ragon sunan nace yana waje kenan.
Kwata babu sani.
A sa yara su zo su kamo ko?
To na hakika ne.
Hakika.
Na hakika ne, kuma mace ce dan tafi mai.
Gaskiya mai gida abin da kake baya dacewa. Shikenan kullum mu sunan mu a datsa ana mana waƙa ana mana kiɗa ana mana rawa. Yi mun shiru ko tsinka miki mari ke kuma.
Wai ke dan Allah dan ke yanzu ke ba wani ƙoƙari ni da zan yi ke ba muni. Eh, da abin da nake a ban iya nake ba.
In riƙe.
Me zan riƙe?
Riƙe riƙe.
To wannan ga sunan wasu ma haihuwarsu ake ba a musu yanka, ni iya bakin ƙoƙari na kenan.
Duka suna mun haifa suna zaga gari.
To saboda haka in zaki yanka ki ajiye a yanka hakika, duk abin da kika haifa a yanka shi, in kuma so kike ke sai kin canza su wannan kuma ke kika sani, ni na gama iya abin da zan.
Ka san me? Ina da wata 'yar ajiya ta a ɗaki. Dama saboda gudun halinka.
Na tattana data 10,000 ce, yanzu zan ɗauko in bayar. Sai ka je a maida wannan dan a canjo min ragon kawai. Wannan abin faɗan ya ishe ni a garin nan.
To, je ki kawo. Eh, ƙara ki kawo ta. Ni ko ruwa ma ba zan sha ba. Yanzu nan zan koma.